Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Duk da cewa alƙali ya sa a kai Murja asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa domin duba kafasitin ƙwaƙwalwar tata, amma fa an yi wa al'umma mahauta biyu raba hankalin ƙuda, lamarin da ke ci gaba da jawo cece-kuce kan kima da darajar Murja a idon magabata. Da alama dai shekarar gafiya tsira da na bakinki ta kama. Ana zargin wata darakta da yin rubda ciki kan gidan masinjan da hukumar ta bashi bayan da ya shafe shekaru 30 yana aiki a hukumar. Ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama. Wani mutum ya yi ƙarar maƙociyarsa bisa zarginta da hannu a sace masa babur. Al'ummar yankin Kwanar Huguma sun samu nasarar kama wasu gungun 'yan fashin daji da suke yunƙurin shigowa sassan Kano, majiyar da ta kaya. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai na nan tafe ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Mai sauraro, yau ma dai za mu sake jigon shirin namu na Inda Ranka ne da labarin da muka yi shimfiɗa a shirinmu da ya gabata, wato dai labarin Murja mai kunya. Dama dai Bahaushe kan ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Domin kuwa a yau ne 20 ga watan Fabrairu, ranar da kotun shari'ar Musulunci ta sanya domin ci gaba da shari'ar. To sai dai wani abun mamaki, yayin da ake neman wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa, ko kuma in ce gwari-gwari, kallo ya koma sama, wai shahu ya ɗau giwa. Maimakon jami'an yari su kawo ita Murja, sai gashi jami'an tsaron farin kaya na DSS ne suka yi mata rakiya har zuwa kotun. To mai sauraro, na san za ka so jin shin ina aka samu wannan saɓanin, mu ma shi muke son ji ta bakin Aminu Abdu Baka Noma, tunda mun san cewa Murja an aike da ita gidan ajiya ne da gyaran hali, kuma aka sanya yau domin su dawo da ita. Wai ta ina aka samu wannan canji? Ga Baka Noma.
Wato Samira, wani abu da na kalla wato guda biyu shine a ita wannan shari'a ta Murja. A can baya a zaman da aka yi suna gabatar ita a gaban kotu, lauyan gwamnati sun gabatar kotu cewar sun zo su karɓi wannan shari'a domin su gudanar da ita. To amma kuma an mamaki kuma sai gashi yau su lauyan gwamnati ɗin ba wanda ya bayyana ita gaban ita wannan kotu. To abin ya ba wa mutane mamaki matuƙa. Haka dole dai sai shi dai wanda ya gabatar da ƙara a kotun, wato Ali Abidin, shine ya tashi ya gabatar da kansa a matsayin mai gabatar da ƙara. Abu na biyu kuma shine batun tunda an aike ta gidan gyaran hali, ana tunanin a ga jami'an gidan gyaran hali wato sun kawo ta wannan kotu, sai kuma ga an kawo ta a motar DSS. To wannan shi ma ya ba wa mutane mamaki matuƙa. To amma wani duk da ƙarshe dai sai muka cewa mamaki ba ne, harka ce ta shari'a, ba mu san dai da al'amarin ya kasance ba. Shine abin da ya kasance a ita wannan kotu. Kuma kotun bayan ta yi mata tambaya cewa da lauyanta, ta ce lauyanta baya nan, yana hanya. Kotu ta ce to ai kotu ba ta jira sai lauya ya zo ba, ta ci gaba da shari'ar ta. Ƙarshe ta yanke mata hukuncin kai ta asibiti domin duba lafiyarta, kuma ƙarshen kulawa ma'aikatan lafiya da kuma hukumar Hizba ta dinga kula da ita, ta kuma sanya ranar 20 ga watan 5 domin dawowa a cigaba da wannan shari'a. Wannan shine abin da ya faru a ita wannan gaban kotu a Samira.
To bayan fitowa daga kotun ne muka tuntuɓi kakakin kotunan shari'ar Musulunci na jihar Kano, wato Muzammil Ado Fagge, kan yadda zaman na kotun ya kasance. Ga abin da yake cewa.
Za ta kasance cikin wato kulawar hukumar Hisba ne, ba wai za a ajiye ta a gurin hukumar Hisba ba ne. A'a, tana rehabilitation center, kuma ana zuwa ana kawo kotu rahoton wato yanayin abubuwan da ita wannan Murja take yi. Kaga abin zai kasance cewa duk abin da ake yi ana kawo wa kotu rahoto kamar duk sati ko duk sati biyu. Wannan shine abin da ya faru.
Kuma kan wannan batu ne na gwajin ƙwaƙwalwar Murjar da kotun ta ce a duba, ya sa muka tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa a nan Kano, Barista Ibrahim Sule. Shin ina makomar wannan shari'a muddin aka samu Murjar da taɓin hankali, da kuma makomarta idan aka samu akasin haka? Ga barista.
In an ce ba shi da hankali, zai ba da umarnin cewa wato a kai shi gidan wato kula da taɓaɓɓu marasa hankali har ya sami lafiyan shi. Wato defense na insanity wani abu ne mai sarƙaƙiya sosai sosai, kuma ba sakin mutum ake yi ga ba ɗaya a gare shi ba. To idan kotu kuma ta tabbatar da mutum yana da hankali, shikenan za ta ci gaba da kes ɗin shi kamar yadda za a yi wa kowa shari'a, shi ma a yi mishi shari'a. In an kama shi da laifi, shikenan a hukunta shi.
To Allah ya kyauta. Can kuwa daga kotun shari'ar Musulunci da ke Hisba, an gurfanar da wata mata bayan da maƙocinta ya yi iƙirarin cewa tana da hannu a sace masa babur. Wannan fashi ake kira da ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama. Ga Aminu Abdu Baka Noma da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
Matar ta gurfana a gaban kotun bisa ƙunshin tuhumar sata. Ko bayan karanto mata ta musanta, kotu kuma ta sanya ta a hannun beli, ta kuma sanya ranar 15 ga watan uku na wannan shekarar domin kawo shaidu. Tun da fari ana zargin ta da taimakawa wajen sace babur ɗin abokin zaman hayarta, inda ya shaida kotu cewar kafin a zo a yi masa satar ta taɓa sawa aka haura ɓangarensa lokacin ta samu matsalar akan makullinta. Shi kuma bayan an zo an yi satar sai ke zargin tana da hannu wajen yin wannan satar.
Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. To har yanzu bata canja zani ba a kwamitin da ma'aikatar ilimin jihar Kano ta kafa akan zarge-zargen da ake yi wa shugabancin makarantar masu buƙata ta musamman ta Tudun Maliki kan yadda ake sama da faɗi da kayan da ake kawo ɗalibai tallafi, har ma wanda gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu ke kawowa domin tabbatar da walwalar ɗalibai. Idan za a iya tunawa, a shekarar da ta gabata ne filin Inda Ranka ya karɓi ƙorafin ƙungiyar tsofaffin ɗaliban wannan makaranta da kuma ƙungiyar ci gaban al'ummar Tudun Maliki kan irin abin da suke gani yana faruwa a makarantar. Har ma a wancan lokaci muka tuntuɓi shugabancin makarantar amma ta musanta. Daga bisani ne muka tuntuɓi ma'aikatar ilimi har ma ta kafa wani kwamitin bincike, wanda a wancan lokacin kwamitin ya gayyaci ƙungiyoyin da suka shigar da ƙorafi, har ma da wasu daga cikin ɗaliban makarantar. To sai dai tun daga wancan lokaci ne har izuwa yanzu babu wani hoɓɓasa ko mataki da za a iya cewa an ɗauka kan wannan ƙorafi da ake zargi shugabancin makarantar da shi, sai ma cire mai unguwar Tudun Maliki da aka yi sakamakon shigar da wancan ƙorafi da ya yi, gami da canja wasu daga cikin malaman wannan makaranta wajen aiki, duk da sun gabatar da hujjojinsu. To sai dai a wani rahoto da muka samu a baya-bayan nan ya nuna cewar har yanzu ɗaliban wannan makaranta ta masu buƙata ta musamman ta Tudun Maliki suna fama da ƙarancin abinci, duk kuwa da yadda gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu ke ba da fifiko kan makarantar. Hamza Aminu Fage shine jami'in yaɗa labaran ƙungiyar tsaffin ɗalibai na makarantar Tudun Maliki. Ya ce dukkan ƙorafe-ƙorafen da suke yi har yanzu dai suna jiran su ji sakamako daga ma'aikatar ilimi, domin kuwa ita kaɗai ce za ta magance musu wannan damuwa tasu.
A gaskiya har yanzu babu wani ci gaba da aka samu ko canji tun biyo bayan kafa kwamitin bincike da ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta yi akan wannan makaranta tamu ta Tudun Maliki. Mu a ƙungiyance har yanzu muna zuba ido mu ga irin sakamakon da wannan kwamiti zai zo da shi, wanda daga nan kuma za mu san matakin da ya kamata mu ɗauka na gaba.
To sai dai ko da muka tuntuɓi shugabar makarantar ta Tudun Maliki, ta ce sam ba haka abin yake ba, kuma ko da muka buƙaci ta yi mana magana kan wannan batu, ta ce sai ta nemi izini daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. A don haka muna dakon ki, Hajiya. Yayin da al'umma suka rungumi sallar alƙunutu domin samun sassauci daga Allah Maɗaukakin Sarki kan halin matsin rayuwa da ake ciki, su ma ƙungiyar Majalisar Sha'iran Najeriya reshen jihar Kano sun gudanar da tasu sallar ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yusuf Ɗanlami Albadalawi.
الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Babban sha'iri Malam Auwalu Umar Gawuna ya bayyana a filin Inda Ranka makasudin gudanar da sallah a irin wannan lokaci.
Mun shirya shi ne a ƙarƙashin Majalisar Sha'iran Najeriya reshen jihar Kano. Bayan wani lokuta a wajen taro aka ba da shawarar a shiga sahun al'umma masu gudanar da addu'o'i na neman sauƙi bisa wannan yanayi da al'umma ta tsinci kai na tsadar rayuwa da tashin kayan masarufi. Mai sallah raka'a biyu, kuma daga nan mu kai ziyara makabartu kamar yadda yake alheri ne a tanadin shari'ar addinin Musulunci.
Bayan idar da sallar ne shugaban Majalisar Sha'iran jihar Kano, wato Mimhamin na Hafiz Kofar Mazugal, ya yi ƙarin bayani.
Wannan abu ne wato albarkacin wannan zaman Allah sai ɗauki kowace irin musiba. Dukkanin sha'irai da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa da su da Annabi Muhammad.
Shi ma Muhammad Hafiz Abdallah Ambato cewa yayi kamata ya al'umma su kama istighfari su kuma koma ga Allah sakamakon halin da aka tsinci kai.
A zaman da muka yi, mu koma ga Allah, mu nemi yafiyarsa a wannan zaman, sai Allah ya ɗauke wani fitina. Haka Allah yake ka'ida. Allah, muna so mu ci arzikin mafi arziki a gurin kashi da sayyidina Rasulullahi. Allah ya ɗauke wannan fitina. Allah ya kawo mutanen Kano da mutanen Nigeria da mutanen Afirka sauƙi.
Dubban sha'irai ne suka gudanar da wannan sallah ta alƙunuti tare da yin addu'o'in neman mafita daga wannan hali da al'ummar ƙasar nan suka tsinci kansu. To Allah ya kawo mana mafita baki ɗaya. Kafin mu je fanninmu na neman taimako, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero na gayyatar ɗaukacin musulmi zuwa taron saukar karatun Alƙur'ani mai girma na makarantar Kulafa'ur Rashidin Ridwan Islamiyya na ɗalibai 48, maza 17, mata 31. Za a yi taron saukar ne a ranar Laraba 11 ga watan Sha'aban, wanda ya zo daidai da 21 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki, da ƙarfe 4 na yamma a harabar makarantar da ke Kundila Gandun Albasa bayan gidan Sani Kwangila da ke Zoo Road, Kano. Manyan malamai sun haɗar da babban malami na Madabo, Sheikh Kabir Ibrahim, sai Sheikh Ibrahim Khalil, da Malam Abdullahi Yunus limamin Gandu, da Malam Abdullahi Sagir babban limamin masallacin Zera, sai Sheikh Malam Sani Na'ibi da sauran manyan malamai. Allah ya bada ikon halarta, amin. Kafin mu je fanninmu na neman taimako, makarantar Walfa British English College da ke Zoo Road, Kano na sanar da dukkanin ɗalibai masu sha'awar koyon rubutu da karatu tare da koyon magana da Turanci tun daga matakin farko, musamman mutanen da ba su taɓa karatun boko ba. Yanzu haka ana ɗaukar ɗalibai. Akwai ajin karatun ƙaramar difloma ta Turanci a tsawon watanni 6 domin koyon English Grammar, Dictionary Studies tare da Public Speaking. Akwai aji na musamman a ranar Juma'a wanda ake koyar da Turanci sau ɗaya a mako har tsawon shekara guda. Dukkanin waɗannan karatuttuka ana gudanar da su ne a ranakun Asabar da Lahadi kaɗai, kuma kyauta ne. Idan an tashi zuwa cike fam za a taho da ƙananan hotuna guda biyu tare da ₦5,000 kacal kuɗin mobilization. Kada a manta, maza da mata, matan aure da zaurawa duk suna iya shiga. Domin yin rajista sai a zo kai tsaye ofishin makarantar da ke namba B5 Alhamsat Towers daura da ƙaramin gate na shiga Shoprite da ke Zoo Road, Kano. Ko a kira lambar waya 08066666915. Sanarwa daga Badaru Isiyaku Babura, shugaban makaranta. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda muka karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Shamsuddin Ado da asibitin Murtala ke buƙatar ₦40,000 domin a sai masa wasu magunguna da aka yi masa aiki. Sai kuma takardar wani bawan Allah wato Munzali Husaini da asibitin Aminu Kano ke neman ₦100,000 domin shi ma a ceto rayuwarsa ta hanyar yi masa aiki. Sai kuma takardar Rukayya Shafi'u da ita ma asibitin Malam Aminu Kano ke neman ₦265,000 domin ita ma a yi mata aiki. Kuma dukkaninsu suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Da fatan jama'a za a haɗu a taimaka baki ɗaya.